بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fiskokinmu cikin wannan masallaci. Muna kuma roƙon Allah ya karɓi ibadar da muka aikata da kuma wacce za mu aikata nan gaba. Ubangiji ya mana muwafaka da son sa da kuma yardarsa. Muna roƙon Allah ya tsare harshen mu daga faɗin kuskure. Muna roƙon Allah ya mana jagora ya sa mu faɗi daidai. Allah kada ka bar shaidan ya yi amfani da mu wajen mu ɗora al'umma akan ba daidai ba. Allah ka sanya mu akan daidai. To waɗanda ɗan jawabai ne za a yi kuma akan abin da ya shafi wato ibada. Wannan kuma ibadar babbar ibada ce daga cikin ibadojin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana, wato ita ce sallah. Wannan ibadar lalle ibada ce kamar yadda mai alwasayal mimbariya ya kawo, yake cewa ita sallah dai ibada ce ta dukkan annabawa da Allah ya turo a wannan duniyar. Sai dai wannan al'ummar ta ci gaba sosai wajen haɗa mata dukkan ibadar da al'ummomin da suka gabata aka haɗe mata shi a guri ɗaya. Ma'ana kamar yadda ya kawo cewa an farlanta sallar isha ce kadai akan wata al'umma da ta gabata, akwai al'ummar da kuma an farlanta musu sallar azahar ne kadai, akwai waɗanda kuma an farlanta musu sallar asuba ne kadai, akwai waɗanda kuma an farlanta musu sallah ce ta wato magariba. Now, amma mu sai Allah ya farlanta mana dukkan sallolin gaba ɗaya, ya haɗa mana su a guri ɗaya, saboda mu kun san zaɓaɓɓiyar al'umma ce, kuma zaɓaɓɓiyar al'umma, kuma zaɓaɓɓen annabi, zaɓaɓɓen littafi kuma na musamman. Wannan yasa Allah ya mai da mu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, cewa mun kasance mafificiyar al'umma ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da ita domin ta amfani wato mutanen duniya. Wani ya nuna musulmai da inda suke su ne masu amfani kuma su ne masu amfanar duk duniya, don Allah ya mai da su mafificiyar al'umma. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala don san da yake yi masalla ya zamanto ana maimaita ta har sau biyar a wuni. Za a yi azahar, za a yi asuba, za a yi la'asar, za a yi magariba, za a yi isha. Duk yadda ɗan adam ya ɗan kewaya kaɗan sai a sake kirawo shi ya dawo wajen Ubangiji. Haka Allah ya zaɓi wannan al'umma, kuma dukkan lokacin da ya zo zai yi sallah ganawa yake da Ubangijinsa. Ya shiga ofishin Allah, babban ofis na ganawa da Ubangiji. Shi yasa ake son mutum ya ado, ya saka abubuwa masu kyau domin zai gamu da mahaliccinsa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya zaɓi wannan ibadar. Allah ya ce an ajiye ta kamar koguna ne guda biyar a ƙofar gidan mutum. Idan ya yi wanka a wannan ya fita ya je wancan ya yi wanka, babu abin da zai rage masa na datti. Wato sallah ce ta samu wannan darajar. Ita ce kadai idan ka fito takunka ake baka lada, kuma ake shafe maka zunubi guda, kuma ake ƙara promoting ɗinka zuwa wata darajar ta daban dukkan tafiyar da kai ko kullum zuwa masallaci.
Saboda son da sallah Allah yake yi ma sallah, saboda son ta da yake da masu yinta, yasa ya zamanto cewa ba a shar'anta ta akan wannan ƙasa ɗin ba. An shar'anta aikin haji a nan, aka saukar da wahayi, Jibrilu ya zo ya faɗa ya ce an wajabta wa mutane aikin haji. Hakanan kuma Jibrilu ya zo ya ce an wajabta wa mutane yin azumi. Hakanan kuma ya zo ya ce an wajabta wa mutane yin zakka. Amma da za a ɗora yin sallah ko farlanta ta, sai Allah ya ce ya gayyaci annabin ya je fadarsa, shi ne aka yi Isra'i da shi. Sai da aka je da shi sannan aka kai matsayin da Jibrilu da kansa ya ce ya iso inda Allah ya umarce shi ya tsaya, yanzu annabi ya yi gaba, annabin kuma ya yi gaba. A wannan gurin ne aka farlanta masa sallah, wanda sallah babu wani mala'ika a tsakanin Allah da manzansa Allah ya farlanta sallar saboda girmanta. Na kashe sa aka bata cewa a azamul ibadat, tafi komai, tafi kowace irin ibada girma. Wannan ita ce sallah. Shi yasa Allah ya ba da garanti ta harshen manzo Allah cewa mutumin da ya shiga sallah to yana mitin ne da Allah. Mitin da Ubangiji babban al'amari ne, don mitin da manyan mutane ma mutane suna jin daɗin mitin ɗin da su, ballantana ganawa da mitin da Allah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzo ya gaya masa duk sallah guda ɗaya ina ninka ladanta sau 10. Wannan ma wata falala ce wanda kenan a kullum za a rubuta maka ladan sallah guda 50 saboda kayi guda 5. Wannan falala ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma. Sannan ya ce idan kana son ka samu wani mataki da za a ce ga ka kusa kusa da Ubangiji, to babu matakin da ya wuce ka yi ma Allah sujjada a cikin sallah. Kaga hatta karanta Qur'ani ba a ce ka kai wannan matsayin ba, amma a cikin sallah ne annabi ya ce inda bawa ya fi kusantar Allah, a nan ne zai faɗi damuwarsa, ya faɗi dukkan abin da aka faɗa cikin sujjada. Mun yadda maka cewa ba inda za a yi kai kusa da Allah kamar irin yadda idan ka shiga sallah. So shi yasa za mu faɗi wasu abubuwa da suka samu da suka yi haɗa da muhimmancin ita wannan sallah, domin ɗan adam ya ji a jikinsa cewa, ya ji a zuciyarsa, ya yi itikadi a ransa cewa wannan sallah ɗin ba a bar wasa ba ce. Wanda a wani lokaci za ka ga a kira, amma wani yana sakaci har a yi sallar bai iya riskanta ba. Malamai suka ce ita sallah dai ita ce unwanul muslim. Wato misali in an ce unwan kamar wani address ne. Yanzu misali watakila wanda bai san anguwar nan ba za a ce masa to ga sunan anguwar kuma ga layukan yadda suke, ana ba shi adireshin yadda za a yi ya samu wannan masallacin misali. To sallah ita ce duk wani adres da za ka yi bayani wa ɗan musulmi ko musulmi, to kawai shi ne cikakken adres ɗinsa a gan shi yana sallah. Babu wani adres ɗin da ya wuce wannan, wanda shi ne first abin da za ka iya gane cewa wannan mutum musulmi ne, kaga ya yi sallah, domin babu mai yin ta sai musulmi. Musulmi shi ne kaɗai yake yi. Don haka kamar in ka shiga duniya, duk wanda ka gani kawai ya yi ruku'u ya tafi sujada, to sunansa musulmi. Akwai abubuwan da ake badawa daga baya a ce a karar rigunan su kaza ne, nan ma ya bambanta daga al'ada zuwa al'ada, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga kuma irin yadda mutane suke duka wannan. Amma babban adres na musulmi shine sallah. Don haka duk wanda ka ga yana sallah to kawai sunansa ma musulmi, wanda ba musulmi ba ko tagawa ba zai ba. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da aka ce an fifita ita a sallah. Abu na biyu muhimmancin ta shine durqul mu'min, wato hanya ce ta mumini, wato hanya zuwa ina, don duk hanyoyi da kake bi akwai inda za ta kai ka, ko dai ta kai ka zuwa gidanka, ko ta kai ka zuwa kasuwa, ko ta kai ka wata jiha, ko ta kai ka wani gari, ko dai ta kai ka duk inda kake da buƙata. To babu wata hanya ta saduwa da Ubangiji kai tsaye kamar sallah. Ita ce babbar hanya wanda ɗan adam in ya kama ta to ya kama hanyar da zai sadu da Ubangiji kai tsaye.
Da haka malamai suka ce wannan ita ce muhimmiyar hanya. Idan da ɗan adam zai bar sallah ya ta karatun Alkur'ani, kaga dai ibada ce, to amma bai kama hanyar ba. Amma inda zai yi sallah misali a ce bai karanta Alkur'ani ba, to ya kama hanya din. Misali da mutum zai kama hanya ya tafi hajji ya je, amma ba zai yi sallah ba, to har yanzu dai bai kama hanyar ba, saboda sallar ita ce babbar hanya wanda take kaiwa ɗan adam direct zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abu na biyu kenan daga cikin muhimmancin ita sallah. Abu na uku, malamai suka ce damanun fi husnul khatima. Sallah garanto ce, ma'ana duk mai yin ta kamar yana da garanti a gurin Ubangiji na cewa ana masa tsammanin kyakkyawar cikawa. Domin sallah ita ce abin da take sabbaba ɗan adam ya kai ga samun cikawa kyakkyawa a wajen Ubangiji. Mutuwa iri biyu ce, ko dai ɗan adam ya su'ul khatima ko kuma ya husnul khatima, ko dai ɗan adam ya yi kyakkyawar cikawa ko kuma ya yi mummunar cikawa. Daga cikin abin da yake sabbaba ma ɗan adam ya samu ya yi kyakkyawar cikawa ranar mutuwa ta ƙarshe, ya samu ya kalmar shahada, sallah tana ɗaya daga cikin manya-manyan abin da take ba ma ɗan adam samun damar kyakkyawar cikawa. Da haka idan ɗan adam ya riƙe ta, ya tsaya ya yi ta yadda ya kamata, to babu shakka za ta sabbaba masa kyakkyawar cikawa. Abu na huɗu, zan yi su a gurguje saboda na san akwai hadiri, akwai waye da sauransu, kuma ana buƙatar an ce mu yi ta amaliya. Daga ƙarshe ne bayan na faɗi muhimmancin ta zan yi raka'a guda ɗaya misali ta hanyar bayani domin kowa ya ga wasu abubuwa. Mutane suna nan akan daidai, amma watakila yin sa hakan ɗin zai iya ƙara ma ɗan adam wani ƙarfin gwiwa, ko kuma kawai ya ma samu damar ya tambayi wani abu wanda yake da ganin watakila ko an yi shi shi ba daidai ba ne ko kuma daidai ne. Abu na huɗu shine imaduddin. Idan an ce imad yana nufin ginshiki ko fila, abinda yake ɗaukan jibgin kayan ɗan adam. Ma'ana hajji ba zai samu gurin sauka ba, azumi ba zai samu abin da ya tokare shi ya zamanto fila ba, haka zakkar ɗan adam, haka karatun alƙur'aninsa, haka dukkan sauran abubuwa, sai idan ginshiki wato wannan filar sallah ta samu. Mutum ya ƙi yin sallah ya haji, ko mutum ya ƙi yin sallah ya azumi, ko mutum ya ƙi yin sallah ya yi karatun alƙur'ani, ko mutum ya ƙi yin sallah ya yi zakka, to ya rasa inda zai ɗora kansa, domin waɗannan ayyuka rumfa ce kuma tana da buƙatar a samar mata da fila wanda zai tokare ta. Shi yasa malamai suka ce ita ce imaduddin, ginshiki na addini, matattarar ɗauka. Shi yasa manzo Allah ya ce idan an mutu aka tada alƙiyama, ba za a fara binciken azumin mutum ba, ba za a fara binciken hajjin mutum ba, ba za a fara binciken karatun alƙur'anin mutum ba, zakkar shi da sauransu, sai idan sallah ta zamanto tana da kyau. To shikenan manzo Allah ya ce dukkan wanda ya samu sallah ta yi kyau, to sauran ayyukansa sun tafi an gama, wana an karɓa kenan. Wannan yasa ake son ka yi nafila kafin ka sallaci farilla, saboda hikimar shar'anta nafila kafin ka shiga wato farilla tana ba da dosa ne da kuma sama maka damar khushu'i a cikin farillar da zaka shiga. Wato kenan duk wanda ya nafila kafin ya sallaci farilla, kamar wato yayi maganin shaiɗan ne wajen shigo masa da wani rudu, don wannan nafilar tana kare daga wannan. Sannan kuma ita nafilar ana iya yin faci-faci, kamar yadda ake ganin titi ya ɓangare ko ya yi rami, sai a zo a zuba a yi masa faci. Manzo Allah ya ce Allah zai faɗa ranar tashin alkiyama, ce a duba farillar wane, farillar aka samu ta yi faci, ta yi ramuka. Sai ya ce to unzuru ila nawafili, a gaya wa mala'iku da kuka zauna da shi ku duba nafilfilinsa. Idan akwai nafilfili to sai a ɗauko sai a yi ta maka face-face, da haka dai za a sallame ka kuma kai gaba. Wannan shine abin da ake son mutum ya yawaita yin nafila. Saboda haka sallar nan ita ke ginshiki na wannan addini. Abu na biyar malamai suka ce rahatul qalbi, wato ita sallah tana ba da hutun zuciya. Idan zuciya bata huta ba, to shikenan jikin ɗan adam baya hutawa. Rashin hutawar ta yana iya jawar ma ɗan adam samuwar jikin gaba ɗaya, ya zamanto ya samu matsala saboda zuciya bata huta ba. To sallah tana ba ma zuciya hutu. Har ma wani marubuci ya yi rubutu yana cewa jikin ɗan adam yadda yake buƙatar fomfin jini da zuciyarsa, to haka kuma dukkan sauran ayyukansa sukan zamanto kamar sallah ita ce zuciyar komai, wanda take iya ba su damar wato yin abu, karɓuwarsu ko zamansu a yadda ya kamata su dace. Don haka zuciya, wato sallah tana ba da hutun zuciya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan wani abu ya dame shi yakan firgita ko ya gaggauta zuwa ga sallah. Har wani lokacin ma yakan ce ma Bilal, arihina bis salat ya Bilal, ka hutar da mu da sallah, saboda yanzu kamar muna cikin damuwa. Idan an kira sallah manzo Allah ya shiga cikin sallah sai hankalinsa ya kwanta. Yasa aka ce wa innaha lakabiratun, sallah tana da nauyi da wahala, illa alal khashi'ina, sai masu jin tsoron Allah, su in ba su yi sallar ba ma ba sa jin daɗi. Dan haka yanzu duk masu muminai za ka ga cewa sai ta tambaya an yi sallah an ko ba a yi ba, saboda baya samun kwanciyar hankali ya samu nutsuwa sai in ya sauke wannan farilla din. Dan haka ta zame masa hutun zuciya daga wata damuwa. Abu na shida shine malamai suka ce tumarinatul lil fuadi war ruh, wato ita sallah tana ba da nutsuwa ma rai, domin annafsu daban, alfu'ad zuciya daban. Misali hankali kam a ina yake ne? A zuciya yake ko a rai? Hankali ai kowa yana da hankali yanzu a nan ko? Ko ba haka ba? Ai dukkan masu hankali ne, kowa baya inkarin cewa abin nan ba, amma an ga wani za a iya cewa mahaukaci ne ko? To a ina hankali yake? A ka yake ko a cikin zuciya? Haka in an fiye da kai za a samu wani abu sunansa hankali? To a ina yake? Mai Qur'ani dai cewa ya qulubun yaqiluna biha, ma'ana shi Qur'ani ya ce hankali a cikin zuciya yake, tare da cewa kuma baya kamuwa. Ruh shi ma haka yake, ruhi wani abu ne kawai na Allah, ma'ana babu wani wanda ko likita ba zai iya ce maka, misali da zai fiye da dan adam ya ce to yanzu an iso lalle wannan bororon ko wannan hanjin a cikin sa rai yake, zai iya faɗin haka, sai dai kawai a ta ƙoƙari a ce ana ceton rai, saboda ran wani al'amari ne na Allah kawai, ba dan adam ne yake da tasarrufinsa ba. Don an tambayi annabi an ce masa yasalunaka anir ruh, a ina rai yake? Mai al'amarin rai? Yace kul, ka gaya musu, min amri rabbi, al'amarin Ubangiji na ne. Don haka kenan ba wanda yake da iya cewa gashi gashi, al'amari ne na Allah. To amma rai din kansa yana samun tarbiya da tsarkakuwa da kuma samun yadda ya kamata ya rayu ko kuma yadda ya kamata ya zama a jikin ɗan adam. Yana samun wannan kyautatuwar da tarbiyyarsa da tsarkakuwarsa, yana iya samunsa daga jikin sallah. Saboda haka sallah tana da alaka da ran ɗan adam wajen tsarkake. Kaga Alqur'ani ya ce qad aflaha man zakkaha, Allah ya rantsuwa har wajen sau shida, ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha. Sai ce wa nafsin. Yanzu ne aka iso kan rai, sai da Allah ya rantsuwa sau bakwai sannan aka iso kan rai. Sai ce ita wannan rai da muka sa maka, fa alhamaha fujuraha. Idan Allah ya ce in na ga dama zan cusa mata fajirci kawai, sai ta zama fasika. Sai ga ran ba abun da take so sai wurin fasikanci, sai wurin ayyukan banza, sheshe dana, sai wasu abubuwa. In na ga dama haka zan mai da ita. To irin wannan ran in na mai da ita haka, Allah ya ce khaba, ta tabe kuma ta gamu da datti. Sai ce kadi aflaha man zakkaha, wanda kuma na ga dama sai in tsarkake ransa, sai sallah, sai istighfari, sai karatun alqur'ani, sai tasbihi, sai salati ma annabi, sai ayyuka na gari. To wannan ran mun tsarkake ta saboda ibadar da muka cusa a kanta, kuma aflaha, wannan ta rabauta ma an gama ta shiga aljanna. So rai tana samun wannan dosanan daga jikin sallah. Sallah tana bata wannan al'amari, duk da cewa ba ta iya kamuwa, amma dai ana iya ganin ayyukanta a fili, kuma ba ta iya kamuwa don ba a iya kama ta ita rai. An gane? Har ma Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin Kitabun Ruh, wanda ya masa suna cewa littafin rai. Littafin ya kai wajen shafi kusan 700 da wani abu, duk ya yi shi ne akan maganar rai. Ya ce ran ɗan adam ita ne take da sauri Wato in banda sha'anin haske irin wannan, haske yana da sauri wanda yanzu an kunna shi zai iya tafiya inda duk ba a tsammani. Yace toran ɗan adam tafi wannan sauri. Abin da ya nauya yadda ita ya zama ba ta iya yin abin da duk abin nan jikin ɗan adam ne da aka rataya mata, wato ya zama to ita ne ta shi jikin ne yake mata nauyi. A yanzu za ka ga cewa haka kawai a mafarki sai ka ce yanzu an yi sallah da kai a harami, ko ai rai ne kawai take wannan tasawurin. Saboda haka ga ka a nan gwarun fa kuke kiran anguwan nan, ko ga ka a cikin gwarun fa, amma kuma zuciyarka tana cewa ga ka can a Makka saboda saurinta. Yace to in ba dan jikinka ba da za ta iya kai ka wannan gurin, ita za ta iya zuwa, amma jikin ya mata nauyi. Shi yasa ya zamanto idan ka mutu ka shiga kabari, ranka tana sama, don Allah ya ce rayukan masu imani duk suna sama. Innal abrara lafi illiyin, suna can al-illiyin, can sama suke. To tabaraka wa ta'ala ya kaddara mu wannan ran da zaka zo kan kabarin wanda ya mutu nan kai sallama, za ta zo daga can kuma za ta amsa sallama. Kana rufe baki za ta amsa sallamar a ramin, za ta ji wannan sallama saboda tsabar sauri da take da shi. To amma da yake an raba ta da jikinka ne, don gawar jikin shine a kabari, ran kuma yana sama, saboda shi asalin rai baya mutuwa, jiki ne kawai yake mutuwa, rai fita yake amma ba mutuwa yake ba. So wannan rai din ita za a dawo maka da ita, sai a canza maka surar jiki idan an tada alkiyama. Surar jikin za ta zamanto babu, ba ta karɓan tsufa, ba ta karɓan rashin lafiya, saboda ran jikin wannan da aka yi ta yanzu jadid, sabuwar halitta ce, kuma ana son ta yi ta zama na har abada, babu tsufa, ba rashin lafiya, shine zaman gidan aljanna. Wannan babin gara mu bar shi, ba shine abin da muke magana ba. Muna magana akan muhimmancin ita wannan sallah, ta yadda rai take ɗosana daga jikin sallah din. Abu na bakwai na muhimmancin sallah aka ce iya nurul lil insan, ita sallah haske ne ga mutum ala sirat, akan siradi. Kun san in an tada alkiyama akwai masu shiga duhu, akwai masu shiga haske. Har ma munafukai Allah ya kasaso mana labarin su, Allah yana ce musu, yana faɗa akan halin su cewa suna gaya ma waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku saurare mu, ku dan saurara mana, za mu dosana daga hasken ku. An gane, daga hasken da kuke da shi. Kilar ji'u wara'akum faltamisu nuran, sai a ce musu ku juya baya, ku waiwaya baya, za ku samu naku hasken. So idan suka juya suka waiwaya, sai Allah ya ce faduriba bainahum bisur, za mu buga wata katanga a tsakaninsu, so mun sha makance tsakani. Yan aljanna sun tafi da hasken su, duhun kuma ya bi bayan su waɗancan da suka tafi. Saboda haka ita sallah ita ce haskenka akan saradi. Shi yasa ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da kisar masu imani suna cewa yaquluna rabbana atmim lana nurana, Allah ka cika mana hasken mu a yau, waghfir lana, kuma ka gafarta mana, saboda kai mai iko ne akan komai. Wannan haske na sallah ce, tana haskakawa mutane muminai akan kabar, wato akan siradi. Abu na takwas ya ce hiya sala'ul amali ala qadri salahiha. Sallah a bisa gwargwadon kyautatuwar da ka yi ta, yadda ka tsaya ka kyautata ta, ka yi ta da kyau, to haka kuma take da tasiri wajen kyautata sauran ayyukanka. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda ya kyautata sallah to dukkan sauran ayyukan za su zamanto kyautatattu. Wanda ya muzanta sallah ya tozarta ta, to sauran ayyukansa kuma sun fi sallar ma tozartuwa. Saboda haka kenan ɗan adam ya yi sallar ya kyautata ta, to sauran mu'amalolinsa da dukkan sauran abubuwa na ayyukansa, sallar sai ta zama sanadiyar kyautatuwarsu. Abu na tara, hiya ahadun bainal abdi wa baina rabbihi ta'ala. Sallah alkawari ne tsakanin Allah da kuma bawansa, wanda duk ya sallah ya kiyaye ta, na masa alkawari zai shiga aljanna, saboda nassin Qur'ani ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Yace faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warisun. Yace alladhina yarisuna al-firdaus.
Su ne waɗanda suke gaje aljannar firdaus. Don haka wannan alkawari ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa masallata zai cika, kuma kun san cewa Allah ya ba da shaida la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alkawarinsa. Saboda haka alkawarin Allah gaskiya ne, duk waɗanda suka tsare sallah to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su aljanna. Alkawari ne tsakaninsu da shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Abu na goma, malamai suka ce ita sallah hiya amanun min alhalak wal jaza. Ita sallah wato aminci ce da take amintar da ɗan adam daga abin da ake kira alhala'u. Shi alhala'u shine Allah ya faɗa a cikin suratul Ma'arij, yana cewa khuliqal insanu halu'an, wato mun halicci mutum halu'an, mai babakere ne, yana da haɗama, yana da son babakere, ya danne kayan wannan, ya mallaki wannan, yana da wannan haɗamar. An gane haɗama ba ta hanyar da ta dace ba, ba haramun ba ne ka samu kuɗi kai duk abin da zaka yi inda ka bi hanyar da ya kamata. Amma akwai alhala a cikin zuciyar mutane da yawa, wanda ma Allah ya ba da shaidar cewa mutane na halicce su da irin wannan, wato ciwon haɗama, ciwon babakere, ciwon handama. Ina fata an fahimta cewa ka handame kayan wannan, ka handame kayan wannan, ka handame kayan wannan. Zala ce sallah maganin wannan irin ciwon ne. Don ya ce kulikal insanu halu'a, sai ce illal musalli, ya ce masallata ne kadai sallah take musu maganin wannan hadamar. Na ga shi yasa za ka ga masallaci wanda Allah ya karɓi sallarsa bai son hadamar kayan wani, bai son danna kayan wani, saboda sallar ce ta masa maganin wannan alhala'u din da yake da shi. Sannan kuma sallah tana maganin wato gazawar ɗan adam. Ɗan adam yana da gazawa, saboda idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'an. To idza massahu sharru jazu'an, idan sharri abin da ɗan adam baya so ya same shi sai ya ta kuka. Yanzu haka sai ga ɗan adam yana ta kuka, ya ta kuka, yana ta faɗin maganganu, wallahi jiya ma ban yi girki ba, a kaza da kaza, gidanmu ba a ci abinci ba, ko na rasa kaza, sai ta wannan koke-koken. A cikin watan kuma watakila za ka samu sau ɗaya ne Allah ya hana shi abincin dare ko na rana, sau ɗaya ne. Amma ya ƙi ya faɗi kwana 28 da ake ciyar da shi, sai ya zo ya ta kukan kwana ɗaya, jiya ma wallahi ba mu girki ba, yana gaya wa mutane jiya ma ban yi girki ba. Wannan shine jazu'an, gazawa da ɗan adam yake da ita, ya kasa gode mun in azurta shi kwana 29, amma ya rasa kwana ɗaya kuma yana gaya wa mutane. Sannan kwana 29 da na azurta shi kuma bai fito bakin titi ya ce kai amma fa wallahi an yi harka, bai faɗa ba. So wannan shine ɗan adam. To sallah tana maganin wannan. Saboda haka za ka ga masallaci to yana da sanin irin waɗannan abubuwa, kuma ransa za ta zamanto ba ta da irin wannan koke-koken. Sannan ita sallah tana sabbaba masa mubadaratu ila alkhairi. Zaka ga masallaci wanda Allah yake karɓan sallarsa kullum me zai yi samu alheri. Za ga wani sammako zai zo ya zauna a masallaci ya ta istighfari. Za ga in wani abu ya samu na falala sai ga yana ƙoƙarin ya ba mu wannan. Za ga kuma tausayin mutane a cikin zuciyarsa, duk abin da ya zamanto zai saba wa mutane ko zai cutar da mutane sai ka samu baya son sa. Shi kullum abin da zai amfani mutane haka za ka same shi, saboda sallar ce take ingiza shi, yana son ma al'umma aikin alheri. Wannan kenan. Na 11, ita sallah din iya tanha anil fahsha wal munkar ala hayatil insanil muslim. Sallah tana hana ɗan adam wato aikin alfasha, tana hana shi aikin alfasha. An kawo wani wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka ce masa masallaci ne yana yin sallah amma kuma yana sata. Manzala ya ce satamna'uhu salatuhu, sannu sallar nan za ta hana shi. Ma'ana kenan idan mutum ya ga yana sallah yana ɗan shan abin nan haka, na ganin dai kowa ya gane abin da ko yawa, kuma yana ɗan sata, yana ɗan wasu abubuwa haka, to lalle ne satamna'uhu salatu. Manzo Allah ce in an fara karɓan sallar za ta hana shi wannan abu. Hakikatan sallah ba ta barin mai yin ta na hakika da khushu'i da ikhlasi ka yi ta, ba za ta taɓa barin ka ka sha giya ba, ba za ta barka kuma ka rinka zinace zinace ba, ba za ta bari ka rinka aikata munanan ayyuka wanda shari'a ba ta so ba.
Idan ka ga mutum yana yin sallah yana ɗan taɓa waɗannan abubuwa, to akwai wata cuwa-cuwa ko wani shubha ko wani cuku-cuku da yake shigowa da shi cikin sallah ɗin, wadda kila waɗannan abubuwa su suka hana sallar ta kai direct inda ake buƙata. Amma idan tana kaiwa inda ake buƙata, ba za ka samu sallah da irin waɗannan masallaci da irin waɗannan abubuwa ɗin ba. Abu na 12 shine iya magfiratul lizunubi wal ma'asi. Sallah tana gafarta ba, tana kankare ayyukan zunubai. Kamar yadda muka fara a gabatarwa, manzo Allah ya ce sallah kamar wani kogi ne guda biyar a ƙofar gidan kowane ɗayan ku, wanda idan ya fito zai wanka a wannan, kuma in ya taka ya fita zai shiga wancan ya wanka. Haka dai manzo Allah ya ce kuna ganin datti zai zama da irin wannan mutumin da yake da kogi guda biyar a ƙofar gidansa, idan ya fita sai ya ratsa su, kuma idan ya dawo sai ya ratsa su. Ya fito in ma abin da ya tako ne a gida ya wanke, in ya dawo kuma haka za ku ga akwai sauran datti tattare da shi. Suka ce ba zai yi ba. Ya ce to wannan ita ce misalin sallah. Sai ya karanta musu faɗin Allah da yake cewa innal hasanat yuzhibna sayyi'at, ai kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wannan ita ce matsayin sallah wanda take warkar da, take wanke zunubin ɗan adam. Abu na 13, iya ijtima'un bainal muslimina kulla yawm. Daga cikin amfani ko muhimmancin sallah shine tana harhaɗa tsakanin musulmai a kullum har sau biyar. Saboda musulmai za su zo su yi sallah, wanda duk baya nan to sai an tuna shi. Wannan hikimar da Allah ya sa a yi sallar jam'i, saboda tana haɗa tattara mutanen anguwa kuma ta tattara su ranar juma'a a wani guri kuma daban. Wannan yasa kenan yana nuna cewa zuciyar wannan tana ɗamfare da ta wannan, zuciyar wannan ma tana ɗamfare da wannan, wanda in ka kwana ɗaya biyu ba a ganka ba to sai an yi tambaya. Za a ce to wani ba a gan shi ba, me ke faruwa? Wannan yana nuna kenan sallah kullum tana tuna yan uwantaka da ke tsakanin musulmai, har ba za a iya mantawa da wani ba. Domin in an yi sallar sai an ce to ba a ga wani ba fa. Kaga kenan ana tuno shi daga cikin abin da kullum aka saba yi da shi, yau ba a gan shi ba. Wannan zai sa a ɗauki mataki, ko bai da lafiya, ko ya yi tafiya, ko wani abu mai kama da haka, ko mai tsare shi, za a sani. Wannan yana nuna cewa akwai haɗuwar al'umma, kuma haɗuwar al'umma duk inda za ta haɗu to rahama ce. Abu na 14 shine sahibuha ma'rufun yawmal qiyama amama Allah wa amama nas. Ma'abocin yin sallah sananne ne a ranar tashin alkiyama a gaban Allah da kuma a gaban mutane. Saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masallata za su tashi gurran muhajjalin, wato masu fararen sofa ne, shine hannayen su fari, fiskokin su fari, kafafun su fari, haske suke yi. Waɗannan guraren suna fitar da haske ne. Da haka duk masallaci za a gane shi a lahira. Duk wanda yake ya mutu yana sallah, in dai Allah ya karɓi sallolin to za a gane shi, ba sai ka tambaya ba. Ana tada alkiyama za ka gane mutanen annabi sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan 'yan al'ummar annabi ne sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan halin. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna girman sallah. Gashi dai ka tashi bayin ta za ka yi ba a lahira, amma tana nuna ka kai mai yin ta ne saboda wani alama da take fitar maka na haske. Sannan abu na 15 shine hiya tahfizu sihhatil badan wan nafsiyya. Sallah tana ba da lafiyar jiki. Hasali ma tun daga alwala malamai suka ce kusan 70% na abubuwa ƙwayoyin cututtuka da suke yawo a jikin ɗan adam wadda ake iya ɗauka, alwala tana maganin su. Misali, ko dai dama ya shafa maka da hannu, ko kuma a'a ka sheƙi wannan iskar, ko kuma dai wani abu mai kama da haka. To bincike ya tabbatar da cewa alwala tana kashe ƙwayoyin cuta daga jikin ɗan adam, ko daga hancinsa ko daga numfashinsa. Wato alwala tana kashe su kusan 70%. Wannan yasa Allah ya shar'anta alwala. Kuma ba wannan ne kadai fa'idar alwala ba, cewa wai ta kashe waɗannan bacteria da sauransu, ba wannan ne kadai ba. A'a, hasali ma zunubin da ɗan adam ya kalla da idanu, ruwan alwala yana wanke shi. Zunubin da ya taba da hannu, ruwan alwala yana wanke shi. Zunubin da ya taka da kafarsa, ruwan alwala yana wanke. Haka abin da ya sheka ruwa hanci yana fitar da shi.
Wannan duka hanyoyi ne waɗanda Allah yake wankar da zunubin ɗan adam saboda ya tanadi zai shigo cikin sallah. Don haka sallah wata aba ce wanda take kare lafiyar ɗan adam. Sannan ita kanta malamai sun tafi akan cewa ai exercise ne wanda take motsar da jikin ɗan adam. Kaga mutum ya tsaya, ya ɗaga hannu, ya kuma sauke, ya ɗaga, ya sunkuya, ya kuma tashi, ya tafi sujjada. Na ga ai ko masu training din ma abin da suke ta yi kenan ko, illa dai kawai su suna daɗewa watakila fiye da kai yadda kila kake daɗewa a cikin sallah, amma dai tana motsar da jiki kuma tana ba ma zuciya hutu. Sannan abu na 16 shine iya munajatun bainal abdi wa rabbi. Wato sallah ita ne connector wadda take hada tsakanin ɗan adam da Ubangiji. Idan mutum yana son kai tsaye yanzu ya gana da Allah, ɗayan biyu, ko ya ɗauki alƙur'ani ya karanta to yana magana da Allah, ko kuma ya shiga sallah yana ganawa kenan da ubangijinsa. Don haka duk wanda ya shiga masallaci to ya shiga ofishin Ubangiji. Shi yasa ma Allah ya tattaro masallatai gaba ɗaya ce nasa ne, wa annal masajida ya ce lillah, masallatan duka nawa ne, ofisoshi na ne. Duk wanda kaga ya shigo to ba ginin duniya ne ya kawo shi ba. Duk mutumin da ka gani a masallaci to ba ginin duniya ne ya kawo shi ba, ya zo ya gina lahira ne. Shi yasa ma manzo Allah ya ce in ka ji an yi tigiya a masallaci ka ce kar Allah ya sa a samu. In ka ga mutum yana ciniki a masallaci ka ce yayi haram. Manzo Allah ya ce lam tubuna bi zalik, ba a gina masallaci dan wannan ba, saboda masallaci man ba'ur rahama ne, guri ne na bubbugar rahama, guri ne na gyara dan adam da alakarsa da Allah, guri ne wanda yake nuna ganawarka da Allah. Ka shigo babban ofis, shine ofishin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka duk mai sallah yana ganawa ne da Allah. Shi yasa aka tanadi abubuwa da yawa. Na farko kai tsarki in fitsari kai, kai tsarki in bayan gida kai, ka wanke hannayenka ka shigo, ka saka kaya mai kyau. Tun a wajen alwala mun gafarta maka zunubanka, ba za ka shigo da ƙazantar zunubi ba. Dan haka za ka fito ne fari kal tas wanda yake wankakke daga zunubi. To idan ka zo kuma dole kai wasu kirari, kamar da yadda ko ake ma shugaban sojoji ne ko ya ne dai za mu ce, dan za ga wani soja baka iya gane abin da yake faɗa sai su da kansu ko, kuma za ka ga an yi wata irin kamewa, a daga kafa a maka a ƙasa ko haka ba, a yi wata irin bushewa, a wani haka abun nan dai duka dai ga su nan duk wannan ana. To kai ɗin ma yanzu ka zo gaban Allah ne, dole ka fara Allahu akbar Allahu akbar, saboda jinjina da girmamawa da kambama Ubangiji da girmama sha'anin shi Allah. Sannan ko bayan ka gama wannan ikamar dole ka daga hagu, kaga ai kamar sarawa ne kake ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dole a sara, sannan a sake tattara hannu a tsume, a tsaya kyam, ba motsi, ba kallon kudu ko arewa, ba kallon sama ko wani abu, sai dai ka kalli gurin sujjada, saboda tawazu'inka kana gaban mahalicci babba Ubangiji, dole ka sunkuyar da kai. Ba na jin kuma soja ma yana iya kallon ogansa ya zura masa idanu haka ko, sai dai kawar da kai haka ya dan sunkuya. Haka dan adam zai zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganawa da Allah ubangijinsa. Abu na 17 shine an ce sallah iya tajlibur rizq, wato tana jawo arziki. Qur'ani ya faɗa yana cewa wamur ahlaka bis salat wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Ubangiji ya ce umurci iyalan gidanka su yi sallah. Malamai ne suke istinbadi a ƙarƙashin wannan aya, suka ce duk gidan da mai gidan zai ce a tashi a yi sallah da daddare banda ta farilla, da manzo Allah ce ij'alu nasiban min salatikum fi buyutikum, ku sanya wani ɓangare, wani yanki daga cikin sallar ku cikin gidajenku, saboda tana jawo arziki, tana korar talauci, an gane, tana sa hasken fiska sallar dare, sannan tana ba da lafiya a jiki, tana shafe zunubai, tana kuma ƙara ma ɗan adam lafiya da haiba da kurjini da ɗaukaka a gurin Allah. Har ma manzo Allah yana cewa wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Dan adam ya sani ɗaukakarsa da girmansa da darajarsa shine ya tashi cikin dare. Dan haka sallah tana jawo arziki. Yasa Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka arziki ba, yi mana sallar, nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshe mai kyau na masu tsoron Allah ne. Abu na 18 shine hiya falahul abdi, wato in tammat yawmal qiyama. Idan sallah ta cika to ita ce samar da rabon ɗan adam.
Daga sallah ta cika a filin tashin alkiyama, to sunanka ka rabauta, kawai ka zama ɗan aljanna. Amma idan an same ta da naƙasu, to kana da matsala, saboda anan kuma dukkan sauran ayyuka ba za su iya tsira ba. Amma ana sabunta cikakkiya, to sai Allah ya ce duk sauran ayyukan su bi ta kawai, ita ce jagaba. Ko da yake na ga yanzu ana ta wata waƙa wai jagaba ko? Jagaba.
Allahu akbar,
Ita ce, wato ita ce jagaba nasa ne. An gane ko? Abu na 19 shine takfiruz zunub wa yamhul khamilul khataya. Sallah tana kankare zunubai kuma tana wato cike guraben dukkan wasu kurakurai. Ita ma tana samar da wato tana abin nan tana kore su. Abu na 20 shine kaffaratul li jami'i zunubi. Ita sallah kaffara ce daga dukkan wani zunubi. Kaffara ce, ma'ana kenan idan mutum ya yi sallah kamar Allah yana karɓan kaffara shi na dukkan wasu kurakurai da yake aikatawa. Saboda kurakurai suna nan da yawa, wani lokacin daga harshe, wani lokacin daga kallo, wani lokacin daga tafiya, wani lokacin daga abin da kake kallo kurakurai suke iya shigan maka a ciki. Ko ka kalli wani abu da kake ganin bai dace ba, daga baya ka ga cewa bai dace ka kalli wannan abun ba. Ko kuma ka je ka samu kanka cikin abu sai ga cewa bai dace wannan abun ka yi shi ba. Ko kuma ka faɗi wani abu sai ga cewa bai dace a ce ka faɗe shi ba. To kana yin sallah duk sai su zama maka kafara akan waɗannan abubuwan da ka samu kanka ciki. Abu na 21 shine yasilu maqamal wato siddiqin wa shuhada. Idan masallaci yake sallah yana samun kaiwa ga matsayin waɗanda ake kira shahidai ko siddiƙai. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa wa man yuti illaha wa rasula wa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ubangiji yake cewa waɗanda suka bi Allah suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to waɗannan fa suna daga cikin waɗanda aka yi musu ni'ima tare da annabawa, tare da siddiƙai, tare da shahidai, tare kuma da salihai. Allah ya ce wannan group ɗin wato group ne wanda yake ba na wasa ba, kuma group ɗin ya yi kyawu in ji Allah. A ce kana cikin group ɗin annabawa, shahidai, salihai, shuhada, wannan group ɗin ya yi kyau. Ina jin ko manya ma suna da nasu group, ko a irin Facebook ɗin nan ko a wani abu daban, za ga cewa group ɗinsu ne, wani baya shiga sai sun ga dama ko. Akwai group na annabawa, group na shahidai, group na salihai, group na shahidai. Sallah ce take tsoma ka cikin wannan group din, ba wani ne zai tsaya maka yi ma rijista, sallar ka ce za ta maka rijista a wannan group. Sannan abu na 22 shine afdalul a'mali wal qurbu min Allah. Sallah ita ce mafificiyar ayyuka, kuma ita ce abin da tafi kusanta ɗan adam da ubangijinsa, ita ce sallah. Abu na 23, sababun min dukhulil janna yawmal qiyamah. Sallah ita ce sababi babba na ɗan adam ya shige cikin gidan aljanna. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, mun karanta ayar da cewa allazina yarsuna firdausa hum fiha khalidun. Sannan na abu na 23 shine inshira'u suduril musalli. Wato sallah ita ne take buɗe ƙirjin masallaci, sai ya zamanto akwai cututtuka waɗanda ba a iya zuwa wajen likita a nemi maganinsu, suna nan. Abin da yake maganinsu shine sallah da alƙur'ani, su suke maganin waɗannan cututtuka. Misali akwai ciwon mugunta, akwai ciwon ƙyashi, akwai ciwon hasada, akwai ciwon ƙeta, akwai ciwo na zalunci, akwai ciwo na ha'inci, akwai ciwo na yaudara, akwai cututtuka iri daban-daban. Ba dama kawai ka shiga asibiti ka karɓi kati ka je wajen likita ka ce kana son ya rubuta maka maganin hasada, ba zai yiwu ba, saboda likita shi ma karan kansa ba zai san wannan abun ba. Dan haka wannan ya wuce duk wani likita, ya koma wajen manzo Allah. Manzo Allah kadai shine da irin wannan magunguna, kuma ya zo da magungunan yayi bayani. Alqur'ani karanta shi yana maganin waɗannan abubuwa, riƙe sallah yana maganin irin waɗannan ha'inci, irin waɗannan munanan abubuwa. Sallah ce take maganin su. Shi yasa aka ce tana buɗe ƙirjin ɗan adam, ta hana shi irin waɗancan munana, sai ƙirjin ka ya zamanto salin alin, ka zamanto illa man atallaha bi qalbin salim.
Wanda ya zo da zuciya kubutacciya, babu gaba, babu keta, babu hasada, babu ha'inci, babu wane ne duka. Sallah ita take warkar da wannan, tana buɗe ƙirjin masallaci. Abu na 25 shine sababun najati min ahwali yawmal qiyama. Sallah ita ce take zamantowa sanadin fitar ɗan adam daga tsoro da bala'o'in da ake samu a ranar tashin alkiyama. Akwai musifu iri daban-daban in Allah ya tada alkiyama, akwai kuma wahalhalu iri daban-daban waɗanda in an tada alkiyama suke faruwa. Amma masallata Allah ya ce ba zai wahalar da su ba da irin waɗannan abubuwa. Don haka masu sallah idan an zo irin wannan rana to suna samun sauƙi, suna tsira daga irin wannan bala'i din. Sa'annan abu na 26 shine sababu ziyadatun fil rizqi wa taharatun lahu fi nafsihi. Sallah idan ana yin ta kuma yadda ya kamata, to tana ƙara ma ɗan adam albarka, tana ƙara ma ɗan adam arziki, tana ƙara ma ɗan adam ɗaukaka a gurin shi Allah, har ma da tsarkake masa zuciya daga dukkan wani nau'i na munafurci. Sannan abu na 27 aka ce dawa'un lil qulubi min ash-shahawati wash-shubuhat. Wato ita sallah magani ne na daga abin da ya shafi sha'awar zuciya. Zuciya tana da sha'awa, wani lokaci tana da sha'awar zina, tana da sha'awar abubuwa munana, wasu sha'awoyi iri daban-daban. Wani lokaci kuma zuciya sai shubuha ta zo mata, wasu irin kuɗi sai su zo gabanka, sai ka fara tunanin ko halal ne ko haram ne, to yanzu ya za a yi. Wannan shubuhar Allah zai kawar maka da ita idan kana sallah, zai fito maka da abun ko ya sa zuciyarka ta ki wannan abu domin ka kuɓuta daga shubuha. Shi yasa yake cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, idan kuka ji tsoron Allah zai sanya muku furqan. Malaman tafsiri sun tafi akan cewa al-furqan abin da yake rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, abin da kuma yake iya rarrabe maka tsakanin shubha da abin da yake halal. Saboda kaga hadisi ya zo ya ce al-halalu bayyin wal haram bayyin, halal a fili, haram ita ma a fili, wa bainahuma umurun mushtabihat, a tsakaninsu akwai al'amura masu rikitaswa. Amma aka ce wanda duk ya ji tsoron shubha faqad istabra alidini, ya kuɓutar da addininsa wa irdihi da mutuncinsa. Amma waman waqa fi shubuhat, wanda ya afka cikin shubha, waqa fil haram karra'iyar a haulal hima. Haka dai hadisin ya bayyana, an gane. To ita sallah tana da tasiri wajen ta yi maka maganin sha'awa wacce za ta halakar da kai, kuma tana da tasiri wajen taimaka magani akan irin waɗannan shubuhat. Wanda yanzu a wannan rayuwa ɗin shubuha ta yi yawa, shubuha ta yi yawa. Akwai abubuwa da suke zuwa ma ɗan adam gashi a gabansa kuma gashi yana da iko, amma ya ta tunani. Wannan wanda yake da imani, wani in ba haka ba kawai maka hannu zai ce kawai a yi abin da duk za a yi, ya gama. Shubuhar in ma za ta kai shi ina ne sai dai ta kai shi. To amma kai mumini Allah zai hana wannan shubuhar ta shiga zuciyarka ta zauna, domin sallah za ta maka maganin wannan cutar. Wannan abu na 27 kenan. To sai wasu abubuwa kuma waɗanda su ma ‘yan kaɗan ne, amma su kuma khasaratun ne man tarakaha wa tahawana. Sallar take zama asara da taɓewa ga mutumin da ya batta ko ya wulaƙanta ta. Akwai waɗanda suke wulaƙanta sallah ko har ma manzo Allah yana cewa mafi sata shine wanda ya sata a cikin kayan Allah. Mana ga wani ya zo ba ma kayan ɗan adam yake iya sata ba, ya shiga har ofishin Ubangiji shine masallaci, kuma ya yi ma Allah sata. Wannan shine wanda yake sallah wai kotun kurciya ake kiranta. Lokacin muna tsangaya ana cewa irin wannan sallah yar mubi. Mu dai haka muke da abun nan ɗinta. Ba yawa, ka ji masu zaman tsangaya kenan. Wai ba ta da yawa sai lada. Ka ji son zuciya, ba ta da yawa amma wai sai lada kuma. Ai kai daga jin wannan kasanci akwai son zuciya. Ba ta da yawa sai lada. Saboda muna gaggawa za mu tafi bara ne lokacin ana irin wannan. Daga ka tsaya tsayawar farko a durƙushe za ka gama sallar dukanta gaba ɗaya. Duk rakawai guda hudun nan. Allahu akbar, kai ka taba ƙasa ma ka taba gwiwar ka kawai kayi ruku'u guda. Ka taba ƙasa ka taba gwiwar ka kayi raka'a guda, kawai sai ka sallame. Ya dai haka ya ce a yar mubi ce ba yawa sai lada.
Saboda san zuciya kan. To ita lalle wulakantar da sallah ko barinta gaba ɗaya, to khasaratun wa nadamatun yawmal qiyama, tana jawo asara, tana jawo nadama a ranar tashin alkiyama. Kuma abu na biyu shine yastahiqqul wadi fi jahannam, mai wulakantar da sallah ya cancanci zama a wani kwari, kwarin yana cikin jahannama ne. Kamar yadda alqur'ani yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, wato za a samu wasu mayewa su maye bayan ka ya rasulullah, amma adaa'u salata suna tozarta sallah, ba sa cika ta, ba sa zuwa da ruku'in ta, ba sa komai da sauransu, suna yin ta ne kawai haka. Fa sawfa yalqawna gayya, Allah ya ce da sannu za su samu kansu a cikin wannan kwari na jahannama. Allah ka tsare mu. Sannan wulakantar da sallah yana jawo su'ul khatima, mummunar cikawa, wato ranar mutuwa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Mummunar cikawa ita ce mutum ya cika akan fitina, wato shine wato kamar yadda Allah yake faɗa, wato za mu ɗanɗana musu dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, wato shine mutum ya mutu, kamar yadda wata ya take cewa falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun, wato fitina ita ce mutum ya zo mutuwa ya mutu ba imani. Allah ka tsare mu. A sa'annan banda wannan, wa yash'uru bizulli, zaka ga mai wulakantar da sallah ko bai faɗa ba to yana jin kaskanci a rayuwarsa, yana jin shi ba wani cikakken mutum ba ne, mutum ne marar kamala, marar daraja, marar mutunci haka, kamar wulakantacce ne shi karan kansa yana jiya ma kansa irin wannan. Amma masallaci na hakika kamalarsa mutane ne masu ke nuna cewa mutumin kirki ne, kamili ne, ko daga ganinsa da yadda yake ka san kamalarsa. Wannan shine. Sannan abu na huɗu shine addank fil hayatid dunyawiyya, zai iya samun kunci a cikin rayuwar duniya, saboda alqur'ani ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, tare da cewa azzikiru a wuraren cikin alqur'ani da yawa ya zo akan sallah, wani gurin kuma ya zo da wata ma'ana ta daban, amma da yana nuna cewa waɗanda duk suka kawar da kai daga wannan alqur'ani, ba su bi shiryarwarsa ba, ba su bi darussan da ya ba su ba, to babu shakka suna da kunci a cikin rayuwarsu. Abu na biyar shine yamna'u ijabatu du'a, wulakantar da sallah yana hana amsa maka addu'a. Za ka yi ta roƙon Allah amma ba za a amsa ba, saboda yana daga cikin manya-manyan musifar da suke samun wasu daga cikin mutane, ba sa kula da sallah, ko sun yi addu'a sai ya zamanto ba za a karɓe ta ba. Abu na bakwai shine ya mutu ja'ian, ce wanda yake wulakantar da sallah zai mutu yana cikin yunwa, ma'ana kenan zai mutu yana da damuwa, ba shi da koshi, kuma zai mutu da wato ishirwa. Sannan azzulli indal maut shine abu na bakwai, zai samu kaskantuwa a wajen mutuwa, zai wata irin mutuwa ta kaskanci haka. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu da irin wannan. Sannan na takwas zai iya samun dukhulun nar, wato tunda dai sallar bata tsaya ba to zai iya zamantowa ƙarshen su ya zamanto zai shiga wuta. Sannan la yanzuru Allahu li ayn, yanzuru Allahu lahu bi wato bi ainil ghad, sannan zai samu Allah zai kalle shi da idon fushi, saboda ya wulaƙanta masa babbar ibada da ya shar'anta ta. Dan haka in an tsaya a filin tashin alkiyama, Allah yana masa kallo ne irin kallon wanda ya fusata a kansa. Allah ka tsare mu. Sannan abu na goma wanda yake shine na ƙarshe, shadidul hisab, zai samu hisabi mai tsanani saboda rashin cika sallah, saboda rashin riƙe ta a matsayin jagora. Kuma annabi yana cewa man nuqishal hisab faqad halak, wanda duk aka masa munakasha wato a cikin yi masa hisabi, Allah ya tsaye da shi ya ce kaza kaza kaza, kuma a sa mutane suna kallon sa, to wannan manzo Allah ya ce ya halaka. Ma ko waɗanda Allah yake yafe musu, ya kawar da hankalin ma al'umma, ya ce kayi mun kaza, kayi mun kaza na laifi, Allah ya na yi, ce to ya na yafe maka. Amma ko wanda kuma sai an zuro kowa, sai an karkato da hankalinsa a ce to ku kalliwa ne, za mu ci gaba da masa tambaya. To kaga wannan ai matsala ce. So waɗanda suka zamanto suna wulaƙanta sallah suna samu irin waɗannan abubuwa daga kuma munanan abubuwan daga cikin abin da malamai suka ambata. To waɗannan su ne abubuwan da muka ce za mu faɗa don muhimmancin sallar kafin mu yi raka'ar mu guda ɗaya wadda ake cewa, ban san abin da yasa Alhaji Hamza yake cewa sai an yi, wai sai an yi ta a kamanceceniya haka bayan an yi magana a ilmance. To wai ya ga wani abu ne da muka yi kuma ko mutane sun sake shi a TikTok ne Na yadda aka yi, yake cewa to ya kamata a ce a yi bayani akan sallar kuma a yi. So alhamdulillah, waɗannan dai su ne muhimman abubuwa a cikin sallah ɗin. Wala Allah za mu takaita kuma mu yi maganar ko kuma mu yi kamar raka'a guda ɗaya, tunda dai an yi raka'a guda ɗaya kamar yadda manzo Allah ya karantar da wadda ake kira wato abin nan musi'us sala. Annabi ya masa raka'a guda ɗaya, ya ce masa to ya aikata haka a dukkan jikin sallolinsa. So ma za mu siffanta sallah raka'ar guda ɗaya. So idan an ga kuskure zai iya yiwa mu fita ko kuma mu aikata wani abu wanda yake ba shi ne ba, saboda mutane za su kalla. Nan kalli kuskure gara a mana magana don duniya kada ta kalli wannan kuskure din. Don wani idan ya gani kawai zai ce daidai ne, tana iya yiwa kuma mai kuskure. Muna fata dai an fahimta. So don haka ne za mu ɗauke wannan abun sai mu yi ta a fili, tunda ba sai mun fuskanci alƙibla ba, kowa ma zai gani.